وطريق يعرض لهم فيه أساليب السرقة والنصب والتحايل والفساد، فضلا عن طرق التمرد عن الفطرة السليمة. وتلك والله خطوات الشيطان التي إذا دخلت تخرق القلوب وتهدر الأخلاق. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. وقال أيضا: يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان. وقال عز وجل: ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأيضا خطوات شياطين الإنس الذين يستهدفون من هم في مرحلة الشباب، لأن هذه المرحلة مرحلة الفضول والاستكشاف والانفتاح على كل شيء. أيها المسلمون، إن الإدمان على الهواتف الذكية وما تحويه من وسائل وتطبيقات له آثار مقيتة وعواقب وخيمة، خاصة على الكثيرين من الشباب، فهي تشغلهم بتوافه الأمور وتسبب في تضييعهم للصلاة أو تأخيرها عن أوقاتها، وتعيقهم أيضا عن تفوقهم الدراسي، بل يصبح همهم الأوحد وشغلهم الشاغل تقليد أو تعليق أو متابعة للمشاهير أو إعجاب حصل عليه. والإدمان على الهواتف الذكية سبب في كثير من الأمراض النفسية والجسمية والجسدية. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. اللهم أسعد قلوبنا بصلاح أنفسنا وصلاح شبابنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. Ya ku bayin Allah musulmi, ina mana wasiya da ku baki ɗaya da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala yana cewa, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, ku ji tsoron Allah, matuƙar tsoron Allah, kar ku mutu sai kuna musulmi. Ya ku musulmi baki ɗaya, mu kalli yadda yanayinmu yake ciki a yau, na matasanmu na yau, wanda idan muka kalli wannan yanayi za mu ganin matasa sun shagaltu, an shagaltar da su da wata duniya ta wannan waya da ainihin take da wata irin wato ainihin jan hankali, wadda wannan waya ta jawo ko ta naƙalta da yawa daga cikin matasa daga wata duniya da suke rayuwa zuwa wata duniya ta daban, ta jefa su cikin wani abu wanda yake alheri ne ko sharri ne, kawai ɗauka suke. Wannan duniya ta ainihin, ko in ce wannan zamani na ƙurciya, na samartaka, sun ɓata shi, wanda yake shine mafi kyawu, mafi girma a cikin rayuwar ɗan adam, wanda lokaci ne na bunƙasarsa, lokaci ne na nunarsa a cikin rayuwarsa, a cikin iliminsa, a cikin tunaninsa. Don haka ya zama mafi haɗarin abu barin wannan lokaci ya tafi ga banza. Lokacin da mutum yake ji da ƙarfi, lokacin da mutum yake jin ƙarfin sha'awa, lokacin da mutum yake jin ƙarfin tunaninsa da taƙama da kansa, sai kuma ya ɓata shi da ire-iren waɗannan wayoyi a cikin abin da suke zuwa da shi na alkhairi ko na sharri, ba tare da yana bambantawa ba da alkhairin, balle ya bi alkhairin ya lazumta a kansa, bai bambanta sharri, kawai shiga yake yi. Da yawa daga cikin matasanmu haka suke. Alhali wannan lokaci Alƙur'ani, wato nassoshi na Alƙur'ani da kuma sunna ingantatta ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sun bayyana mana matsayin matasa, sun bayyana mana Girman abin da ya kamata a kula da shi na wannan wato lokaci, wannan shekaru na matasa. Daga cikinsu za mu ganin kissar annabin Allah Annabi Ibrahim alaihi salam tare da mutanensa, lokacin da suka ce game da shi bayan ya wautar da da ainihin masu bauta ma gumaka daga cikinsu, ko kuma dama aikinsu ne bautar gumakan, ya karere ya kaririye wa'annan gumakan. Bayan ya yi haka, aka tambaya wane ne, suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi yana ambata su, ana ce mashi Ibrahim. Kuna iya ce matashi. Ibn Kathir ya ce ai ashab, samari kenan. A lokacin Annabi Ibrahim yana samarinsa, ya gano cewa bautar gumakan da suke yi abin banza ne, ya gano cewa abin da suke kai abu ne na ɓarna, ƙarya ne, har ya kaririye musu gumakan da ya maido hankalinsu zuwa gare su, da ya maido hankalinsu zuwa ainihin tunaninsu. Wannan matashin, ire-iren wa'annan matasan, wato masu irin wannan tunanin muke so, ba wa'anda suke ɓata lokutansu ba ga ainihin kalle-kalle a cikin salula. Daga cikin wa'annan ainihin nasoshi kuma kissar Annabi Yusuf alaihi salam, wanda shi Annabi Yusuf jagora ne kuma abin kwaikwayo ne, hitila ne ga matashi a wajen tsarkin shi da wajen kamun kansa. Annabi Ibrahim, Annabi Yusuf alaihi salam, kamar da kuka san wannan kissa, tare da matar sarkin da ta neme shi da ainihin aikin banza, Annabi Yusuf ya kame kansa, ya ƙi aikatawa. Dalilin haka har aka rihe shi gidan kasu, ya zauna shekaru masu yawa don kamun kansa, don kiyayewa ga ainihin mutuncin kansa. Wannan matashi, wato haka ake son matasa su kasance. Kuma matashi ne. Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin surai, Allah ta'ala yake cewa wato shi ma matashi ne Annabi Yusuf. A muguje, wato mu je gaba saboda lokaci, a cikin kissar mutanen wato Kahf, wanda Allah ta'ala ya ambace su a cikin littafi, a cikin suratul Kahf. Kissa ce mai tsawo wanda abin da take nunawa ita ma wato matsayin matasa, matsayin matasa a zamaninsu na farko, lokacin da ake buƙatar su su zama sun nuna ƙwaƙwalensu da ilimi da tunani na gari da aƙida ingantatta da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala ubangijinsu. Wannan lokacin yana buƙatar kulawa. Allah ta'ala ya ce su wa'annan matasa wasu matasa ne, fityatun amanu bi rabbihim, matasa ne da suka yi imani da ubangijinsu. Kaga sai ce matasa wanda suka kare aƙidarsu, suka gudu saboda aƙidarsu ta kuɓuta daga sarkin da yake neman ya halaka rayuwarsu, don saboda kan bai kashe su ba zai jawo su zuwa kafirci, bauta ma wanda ba Allah ba. Sai suka gudu suka bar wannan ƙasa tasu don saboda su kuɓuta da addininsu. Innahum fityatun amanu bi rabbihim, su ma matasa ne, sun yi imani da ubangijinsu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambata mana, shi ma ya ambata mana wasu dangogi guda bakwai wa'anda daga cikin al'umma Annabi Muhammad ne suke, da za su samu wata ni'ima mai girma, inuwa, wato ni'imar samun inuwar Allah ubangijinsu a ranar tashi alkiyama, ranar da ba wanda zai samu inuwa sai wanda Allah ta'ala ya sa shi inuwarsa. Allah ya ambata daga cikinsu shabun nasha'a fi ibadatillah, matashi wanda ya tasa a cikin bautar Allah. Matashi yana da mahimmanci a cikin addinin musulunci, yana da mahimmanci a cikin rayuwar jama'a, yana da mahimmanci a cikin kowace irin wani ɓangare na rayuwa. Kowane irin ɓangare na rayuwa matashi abin kulawa ne. Don haka addinin musulunci bai yi wurgi da al'amarin matashi ba, bal ɗaga shi ya yi, kulawa da shi ya yi. Don haka idan muka dubi wannan da kuma halin da muke ciki a yanzu na matasanmu tare da wayoyi, tare da waɗannan wayoyi da ake masu suna wayoyi masu wayo. Ana iya cewa wayoyi masu wayo saboda ba abin da za ka tambaye su sai sun baka, ba abin da za ka dannawa kana so su hiddo maka sai su hiddo maka. Na ƙwarai ne wannan abu ko ba na ƙwarai ba ne ba? Matasanmu Wayoyin sun mallaki hankulansu, wa'annan wayoyin sun bautatar da tunaninsu, wa'annan wayoyin sun lalata hankalinsu, wa'annan wayoyin sun ɓata lokutansu, sun kusar da su zuwa ga hanyoyi na sharri da mabuɗai na sharri sun ba su su. Wayoyin nan da su ne ake bijira ma matasa hanya ta ilhadi, hanya ta yi ma Allah tsageranci. Da wa'annan wayoyin ne, amma kuma matasanmu kallo suke. Da wa'annan wayoyin ne ake bijira ma matasanmu kafirci ga hili, kuma kallo suke har suna dariya. Da wa'annan wayoyin ake bijira ma matasanmu inkarin sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma suna bi, kuma suna kallo, abin na shiga zukatansu, wasu na tasirantuwa da yin haka, inkarin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya gama ta da ita da Alƙur'ani wahayi guda biyu. Wannan abu yana da matuƙar haɗari. A cikin wa'annan wayoyin ne ake gwada ma matasanmu yin suka ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne uwayen mu'minai. A cikin waɗannan wayoyin duk ake bijira wannan, amma matasanmu suna da kufa akan kallon wannan da ɓata lokutan su kai da kuma tasirantuwa da wannan. Kun ga wannan akwai haɗari ƙwarai. Da wannan wayoyin ne ake bijira wa matasanmu hita ko kuma tawaye ga shugabanni, tawaye ga masu jagorancinsu. Wannan wanda shi ma abu ne wanda yake sabanin bin ainihin addini ne, sabanin abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiryar da mu shi ne. A cikin wannan wayoyin ne ake gwada matasanmu su ainihin abin da za su rarraba al'umma, su fita daga jama'a musulmi. Cikin wa'annan wayoyin ne ake gwada kowane irin sharri. Hanya, wato ainihin hanyoyin da wannan wayoyin suke gwadawa hanyoyi ne masu yawa. Haka daga cikinsu ake gwada hanyoyin sata, hanyoyin ƙwace, hanyoyin dubara don ka ƙwace dukiyar mutum, ka ƙwace abin da yake mallaka, hanyoyi na ainihin hita daga fitra, hita daga abin da Allah ya halicci mutum na fitrar rayuwa mai kyau. Sai ka ga mutum yana aikata wasu abubuwa cikin waya, za ka gani ana aikata wasu abubuwa sun hita daga tunanin ɗan adam, balle ma a ce wani mutumin ƙwarai. Abu ne wanda yake dabbobi ne ke aikatawa. To cikin wa'annan wayoyin da ake gwada su, alhali matasanmu suna da kufa a kai, ba su da wani abu da zai bayyana musu ko kuma zai ainihin tsawata musu akan yin wato kallon wa'annan wayoyi. Wannan su ne hanyoyin shaidan wanda Allah ta'ala ya gwada mana cewa mu nisance su. Ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan wa man yattabi khutuwati shaytan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Allah ce ya ku masu imani, kar ku bi hanyoyin shaitan. Wanda ya bi hanyoyin shaitan to ya bace, domin shaitan yana ainihin umurni da abin da ke sha'awa, abin wato alfasha da abin ki. Ya kuma Allah, kuma Allah ta'ala yana cewa ya bani adam la yaftinannakum shaytan. Ya ku bani adam, wato mutane, kar shaitan ya fitine ku. Haka Allah ta'ala yana cewa alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan. Ban ɗauki alƙawari gare ku ba kar ku bauta ma shaitan, ya ku ɗan adam. Wa an i'buduni, ku bauta mani, da innahu lakum aduwwun mubin. Shi shaitan maki ne gare ku mai bayyana adawa gare ni. Allah ya ce ku bauta mani kadai. Don haka kuma wannan hanyoyi ne na masu nihin sharri ga mutane daga cikin shaitanun mutane, wanda hadafinsu shine su ɓata mutane, su lalata su kamar da su ma suka lalace, su lalata musu aƙida, su lalata musu mutunci, su lalata musu kamun kansu, su lalata musu halayyarsu na gari da ƙimominsu na akhlaq, su ɓata musu su, su kawo musu alfasha, su kawo musu tsageranci, su kawo musu rashin kunya, su sa matasa maza da mata su ainihin kama wa'annan abubuwa su zama rigunan su, su zama ɗabi'arsu, su zama komi nasu, su zama abin takama gare su. Wanda wa'annan lalle suna da tasiri mai hallakarwa, suna da ƙarshe wanda ba a gode mashi, balle ma akan da yawa daga matasa wanda yana shagaltar da su da su ainihin shagala da abubuwa wanda ba su da mahimmanci, wasanni Kalle-kalle ba su da muhimmanci. Kalle-kallen fina-finai, surori, hotuna da bidiyoyika da wasu abubuwan dariya, mutum ya ɓata lokacin shi wanda baya da ma bai kawo mashi komi, sai ma ɓata mashi dukiya, sai ɓata mashi lokaci. Kai wani ma yana iya kai ya zama dalilin ya sa mutum ya tozartar da lokacin sallah. Ana sallah bai tashi ba, ya jinkirta ta akan lokacinta. Haka nan wannan yana sa mutum ya kasance ya yi jinkiri akan abin da ya kamata ya aikata. Matashi, abin da ya kamata ya aikata na ci gaban karatunsa, na ci gaban tunaninsa, na ci gaban tattalin arziki da aka aza shi a kai, wannan wayoyi suna iya zama, bal sun zama ma dalilin jinkiri daga wa'annan ababe. Har ma mutum ya waye gari bai da wani aiki, shugulun shi wanda ke shagaltar da shi, wanda ke ɗaukar hankalinsa shine ya ga me aka faɗi, me aka wa, me wani ya turo, suwa suka yi like nawa, suka ainihin sa hannu a cikin maganarsa, suwa suka yi comment, suwa suka yi kaza, wannan ya samu mutane dubu kaza, wannan ya samu mutum miliyan kaza. Shi shugulinsa kenan ya buɗe salula, shi ma ya yi ya ga nawa ya samu, kawai abin da ke gare shi kenan. To me zai ƙara maka? Don haka ya ku bayin Allah, dawwama akan kallon sallolin nan a cikin lokutan mu mafi yawa yana iya zama dalilin samun ciwace-ciwace, ciwon zuciya da ciwon jiki, gangan jiki da ainihin sauransu, da ciwon aljihai, kamar yadda kowa ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kuma mu kula da ƙarfin mu: al-mu'minu al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'mini ad-da'if. Mu'mini mai ƙarfi, kaga kuma ƙarfi bai samuwa sai da lafiya isassa, khairun ya fi kuma ya yi soyuwa a wajen Allah daga mumini mai rauni, mai rashin lafiya. Ka ɓata idanunka, ka ɓata ƙwaƙwalanka, ka ɓata tunaninka, kaga wannan lokacin ƙarfinka ya rage. Allah ya kyauta. Ya ku musulmi, mu ji tsoron Allah matuƙar tsoro, mu sani cewa tarbiyyar yaranmu amana ce da Allah ta'ala ya aza mana ga wuyanmu. Abin tambaya ne za a tambaye mu a kansa. Allah ta'ala yana cewa: "Yusikumullahu fi auladikum." Allah yana umurtar ku a cikin ƴaƴanku. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kowa an ba ya kiwo, kowane kuma za a tambaye sa ga kiwon da aka ba sa. Don haka yana daga cikin amana mu ba wa'anga yara, wa'anga matasa, maza da mata, kariya, mu kiyaye su daga sharrukan wa'annan telefon, wato wa'annan wayoyi. Mu kiyaye su, mu gwada musu girmama Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci, mu gwada musu dakon Allah subhanahu wa ta'ala a kowane lokaci. Mu sani kowane aiki mutum yake aikatawa, mu gwada ma yaran cewa su sani kowane aiki suke aikatawa, ƙaraminsa da babba, sun ɓoye suka yi ko ga hili suka yi, Allah ba ya sani. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض، ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم، ولا خمسة إلا هو سادسهم، ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. Allah ta'ala ya ce, baka sani cewa ba Allah madaukakin sarki ya san abin da ke cikin samai da ƙasa? Babu wanda zai ta wata ganawa da shi da wani, ko a waya ko a hili, suna su uku, face Allah ne na hudunsu, suna su biyar, Allah ne na shidansu, ko ƙasa da haka ko mafi yawan haka, Allah na tare da su duk inda suka kasance. Ashe ka idan ka ga haka, to ka ce ma ranka: إذا ما خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان، فاستحي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يرانا. Idan ka kaɗaita kai kaɗai da wani abu na da kake shakka na aikatawa a cikin duhu wanda bai dace ba, ranka na kiran ka ka aikata wannan abu, ranka na kiran ka ka zalunci kanka, ka aikata sabon Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji kunyar Ubangiji yana kallon ka a lokacin da kake wannan buɗawai, a lokacin da kake danna wani ainihin wani sit don ka faɗa cikin ɓanna, a lokacin da kake kallon wasu bidiyoyi, ka tuna da Allah na kallon ka, ka ji kunyar ganin Ubangijinka zuwa gare ka. Ka ce ma ran nan naka da take kiran ka zuwa sabon Allah, ce mata: "Innal ladhi khalaqa adh-dhalama yarani." Wanda ya halicci duhu yana magani na. Ka mata wa'azi sai ka nisanci wannan sabon Allah.
Mu ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah. Haka nan, ya ku uwaye, yana daga cikin kariya daga sharrin wa'annan telefuffuka shine mu haddada ma yara, uba ya haddade ma yaronsa lokacin da zai duba salula, lokacin da zai ainihin buɗa ta, kar ya wuce wannan lokacin. Shine lokacin da kana tare da shi, lokacin da kana gida, lokacin da za ka sa mashi abin da za ka yarda ya kalla, lokacin da idan yana kallon kana ji, ka san abin da yake kallo, ka san abin da yake saurara. Amma ba ka nan ko kana wajen aiki ko kuma lokacin karatu, to ya ɗauki karatu ya yi, ya ɗauki karatu ya yi, ya ɗauki muraja'a ya yi revision ɗin karatunsa, in akwai wata exercice ya yi. Kar ka yarda ka cakuɗa masa lokutan aikinsa, lokutan karatu da lokutan wasa su zama ɗaya. Wannan dole uwaye suke da wannan haƙƙi, sai sun tashi tsaye akan wannan, domin sanin cewa wajibi ne su kula da yaran nan, to wajibi ne kuma su kula da abin da suke yi. Mu sa kuma hankali da ainihin bi da suivi akan abin da suke dubawa din, da miye suke kallo. Wani lokaci bayan lokaci ka riƙa duba salulolin nasu, in sun kai ka ba su salulolin, ka riƙa duba me suke kallo, me suke bi, me suke saurara, su wane ne abokansu, su wane ne suke layi a gare su. Haka nan yana daga cikin kariya da wannan sharrin da wannan telefuffuka da suka zama wani salo ne na ɓata rayuwa da ɓata lokutan matasa, da zama mutum yana shi kaɗai sai kaga kawai ba abin da yake yi sai salula. In ma ana cikin taro ne sai kaga kowa ya shagala da salularsa, babu wani abin da ake yi kuma, ba karatun Qur'ani ba ne, ba sauraron darasi ba ne ba, bal ma idan darasi ya zo sai a jaye, a zo ga wata ɓanna sai a tsaya. To wannan kuma yana daga ciki mu tuna ma yara tsoron Allah, mu tuna ma yara ainihin cewa Allah yana tare da mu kamar yadda muka gabata. Mu sani, ya ku bayin Allah, Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Inna Allah yuhibbu ma'ali al-umur wa ashrafaha wa yakrahu safasifaha." Annabi yake cewa Allah yana kyamar, wato yana son kyautar abu na ɗaukakakkun al'amura. In za ka abu, ka yi abu wanda yake na ɗaukaka. Za ku saurara salula, za ku buɗe salula, ku buɗe karatu, ku buɗe wani ilimi wanda za ku ƙaruwa na a cikin salulan nan. Ya kai matashi, har inda kake karatu, lakwal ɗin da kake, in maths ce, in PC ce, in SVT ce, ka buɗe wannan ɓangaren ka kalla, ka saurara. Akwai darussa da aka yi na sauti da bidiyo, ka saurare su ka ƙaru mana, da ka riƙa buɗe wuraren da kawai ɓata lokacin ka za ka yi. Ka buɗe wa'ancan wuraren, za ka gani malamai na maka sharhi, suna sharhi da language ɗin da kake iyawa. Za a ma sharhin, kai har da Hausa ma za ka ji ana ma sharhin ilimi. Don mi ba ka yin abin da za ka ƙaruwa? Allah yana son ababe na ɗaukaka, yana ƙyamar ƙasƙantattun abubuwa. Ƙasƙantattun abubuwa yana daga cikinsu gatana-gatana, tiyatar, fina-finai da waƙe-waƙe da ainihin kallon hotuna da sauransu. Mu nisance su, ya ku bayin Allah. Allah ya gyara mu rayuwarmu. Ya ku bayin Allah, mu sani cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana umurtar mu da abubuwa mai, wato da abu mai girma. Ya fara da kansa, ya kuma zo da mala'ikunsa, ya kira mu, ya ce mu ma mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين، واحفظنا بالإسلام قاعدين، واحفظنا بالإسلام راقدين، ولا تشمت بنا الأعداء ولا حاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في الأولاد والذريات، وأقر أعيننا بصلاح حالهم وأحوالهم في الدنيا والآخرة، في الدين والدنيا والآخرة. اللهم وفقنا ووفق ولاة أمورنا بما فيه الخير يا رب العالمين. اللهم خذ بناصيتهم للبر والتقوى، واحفظهم من كل شر ومكروه يا رب العالمين. اللهم احفظ رجال الأمن اللهم احفظ رجال الأمن والمرابطين على الثغور. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ونعوذ بعظمتك أن نغتالوا من تحتهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى